Gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki, 'yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni 'yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike, 'yar hau ƙaramar 'yar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunanin ki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kinga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan mota, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, likitoci.
Wai me nayi ne, me nayi ne, me nayi ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka min rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari ni zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka a nan, sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Wadda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne? Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kafi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanta nasara to ba zai yi kuka ba.
Mene? Sai fa mun abin da kake kai kaɗai sai wani huci kake kana tauna, wai me yake faruwa ne?
Ka san yadda muke da mutumin ka kuwa?
Wa fa?
Siraji mana.
To.
Mun haɗu da shi, na gaya masa ya daina tunanin auren sirrin nan da yake.
Bari in fito a mutum in gaya ma, kai ma wallahi kafiya azarbaɓi na jin Allah.
Azarbaɓi kuma?
To ina ruwanka da yadda ya zaɓi zai rayuwarsa.
Ok, na gane. To idan ba za a faɗa masa gaskiya ba, me ya amfani abota da shi kenan?
Kai haka kake gani.
Ƙwarai kuwa. To a ƙarshe ma cewa ya ce tun da ba na son abin da yake so, to abota ta da shi ma ba ta da amfani, kawai babu ni babu shi.
To yanzu wa gari ya waya. Yanzu banda azarbaɓi irin naka da shiga sharar ba shanu, yanzu ga irin abin da ya faru ke.
Kana ji ko? In dai abota ma irin ta Siraj ce, to gaskiya ni ba na ma buƙatar ta a yanzu. Kana tare da mutum, in dai ba za ka gaya masa gaskiya ba, ya kauce a hanya ya dawo kan hanya ba, to wallahi abotar ta game da gaskiya ba ta da wani amfani kawai.
In faɗa maka wani abu Najib.
Faɗa mun.
Kana ji na? Da za ka yi amfani da abotan nan taka da Siraj, da ka more shi kamar ni.
Laminu, abin da ka riga ka sani ne, ni ba ɗan zaman banza ba ne ba. Ina da sana'a, ina da abin yi.
Me kake cewa?
Kai zaune gari banza ne, shi yasa kake ƙoƙarin maida abota sana'a. Ai ba shi da amfani kana tare da mutum ba za ka iya gaya masa ba.
Barin tashin tabbatar da tunanin kike yi.
Wai ke me yasa kin cika saurin fushi ne?
To na ga tun ɗazun na zo gaba ɗaya hankalinki ba a kaina ma yake ba.
To ina tunanin abubuwan duniya ne.
Ko dai tunanin Siraj kike yi?
To kila.
Kin ga tuntunin saurayi ne ya kawo kuɗin aure na gidanmu. Amma na rasa ke me kika gani akan Siraj cikin naci, duk da cewa kin san iyayensa ba sa son alakar ku da shi. Na daɗe ina baki labarin ya Nazir kamar family friend ɗin mu yake. Kuma na faɗa miki ya daɗe yana crushing akan ki. Amma kin ki. Kin ga hoton shi. Wallahi ƙawata kun dace sosai.
Welcome to Hamida City. Hamida, na rantse da Allah akan ki babu wanda zan ragawa. Ko da kuwa ni da karan kaina ne a kaina. Da kyau. Ya ne? Kuɗinka ko?
Eh wallahi buroda.
Bari a yi maka dunkuli mai kyau mutumina.
Allah buroda, Allah buroda.
Kai ma ka ci albarkacinta.
Allah buɗa buroda. Ni ma ka ce mu gwangwaje buroda.
Hamida!
Na kasance cikin ruɗani sanda aka nemi Zainab aka rasa. Ta kasance ‘ya ɗaya ƙwal wacce ta fi soyuwa a gare ni. Bayyananta ya damun da farin ciki na. Amma wani irin kasalallen farin ciki kasancewa Zainab ta dawo da matsala. Tana yawan ambatan sunan ‘yarta Nana. Na san sunanta, na san an haife ta, amma ban taɓa ganin ta ba. Ban san kamanninta ba. Shin tana kamanni da uwarta ne Zainab? Ko da Alhaji Hassan? Anya ɓacewar Zainab ba shi da nasaba da hannun Alhaji Kabiru? Domin ta daɗe tana kawo min ƙararsa. Ina tausata ina lallashinta. Kai, zan bibiyi wannan abu in gani. Idan ko haka ne, ba zai taɓa tafiya a banza ba.
Malam. Malam. Malam.
Na?
Malam, ka manta kwanakin da muka je asibiti? Likitoci sun ce ka rage yawan tunani?
Banda abinki, In babu tunani akwai mutuwa.
Malam, in yayi yawa yakan iya zama matsala, musamman irin naka wannan.
Haka ne. Amma ki sani, ina tunanin Zainab.
Allah sarki Zainab.
A nawa tunanin da fahimta, gani nake tun da na same ta, ta matsalar ta kau. Su na ga wasa farin girki. Abin ya sha bambam.
Gashi dawowarta ya zo mana da sabon matsala.
Hakika halin da Zainab take ciki yana matuƙar damu. Ba ta iya walwala, ba ta iya cin abinci.
Malam, ka san har yanzu bata iya cin abincin kirki ba?
Kina nufin fitar da na baku da ita ba ta ci komai ba?
Wallahi malam, har yanzu bata ci abinci ba, bayan da ban yi da ita ba. Ta kasa cin abincin.
Kira min ita.
Mama, da Allah ki bashi haƙuri.
Amira, ke ɗin ne ba kya jin magana.
Mama, fi sibillahi kamar ne a ce wai za a ba da ni sadaka.
Ke wace ce? Amira ce fa, 'yar gidan Malam Sule mai gadi.
Eh mama, duk da haka. Amma dai ke ma mama kin san dai ai ni kalar masu kuɗi ne ko?
Yi min shiru da Allah, ba na son hauka.
Mama, mama za ki bashi haƙuri ko?
Ban miki alƙawari ba.
Me yasa mama?
Saboda ba kya jin magana, Amira.
Ni fa mama fahimta na ne kawai fa ba a yi ba a gidan nan. In kin ga na fita daga gidan nan, na je gidan su Zulaihat ne ko kuma in leƙa gidan su Sadiya.
To, sannan agwagwa. To su me yasa ba sa zuwa wajenki?
Mama, in su ba su zo ba ni ba sai in je ba. In baki manta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa shi ya horar da mu mu dinga na zumunci.
Allahu akbar. Amira, ashe akwai sauran Islamiyya. Ai na zata babu komai a kwakwalwanki sai waƙoƙin Ado Gwanja.
Mama, in tashi in tafi magana ta ƙare ko?
Eh, ki tashi ki tafi, amma ban miki alƙawari ba.
Dan Allah mama.
To shi kenan, zan masa magana, amma da sharaɗi.
Menene shi sharaɗin?
Sai kin daina yawo.
Ni na daina ma, na daina daga yau. Na daina.
Amira kenan. Allah ya sa haka. Ce kuwa.
Suraj, ya za ka zo ka tadda ni a gurin nan? Sai ka ce ba musulmi ba, ko sallama ba za ka mun ba.
Akan me zan maka sallama? A wani dalili?
Suraj, me ya faru ne?
Ban sani ba.
Kaga, yanzu dai ba wannan ba, zauna kawai ga.
Ba zama na zo yi ba.
Suraj, me yake damun ka ne? Me ya faru kuma?
Ban taɓa sanin cewa kai cikakken maƙiyina ba ne sai yanzu.
Maƙiyi?
Tabbas maƙiyi.
Suraj, yanzu ni za ka duba idanuna duk ƙaunar da nake nuna maka ci ne maƙiyinka?
Akan me zaka je ka samu Jidda ka ce mata zan yi auren sirri?
Hafsa! Hafsa! Ina mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitar muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai dakata, shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka wancan motar, mu je, mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Suraj, ina so ka fahimci wani abu. Rabon da in saka Jidda idanuna, wallahi ban san ranar ba.
Ƙarya kake, kai ne ka gaya Jidda. Ba wanda ya san wannan abin daga ni sai kai sai Laminu.
Alhamdulillah. Daga ni sai kai sai Laminu muka san magana, amma me yasa ba za ka zargi Laminu na cewa ya faɗa wa Jidda wannan magana ba sai ni?
Saboda kai ne baka so na, kai maƙiyina ne kuma baka san abin da nake so. Kuma na san da haka. Da haka a haka za ka ƙare.
Ina so na gaya ma, ji mana Siraj. Siraj. Ni Siraj na kasa gane masa kwana biyu. Yanzu muna tare da ni da shi da Laminu kullum a gurin nan, amma ni kaɗai zai ji kawai ni ne maƙiyinsa. Ina ƙaunar ka, ina so ka zauna akan daidai akan hanya, ka yi wa mahaifiyarka biyayya, amma kana ganin ni ne maƙiyinka. Kai Siraj, Siraj, Allah Allah ya shirye ka Siraj.
Wait, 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 wait.
Dan iya, na ga tun da sai tsaye da ni kake, lafiya kuwa?
Ya alhajin Allah, mushen kura ka wuce Allah sarki. Bushiya ka kwana salati. Kowa ya kwana da kai ya kwana salati. Ya alhajin Allah.
Dan iya, kwana biyu baka bullo gurin alhajin naka ba. Da fatan dai lafiya.
Wallahi alhajin Allah, ƙasar ce ta cuta gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa. Ta ko'ina turniki ne yake tashi. Kai ranka ya daɗe.
Dan iya, na ga kana kawo mutumin naka kaya falla falla, amma ni fa baka taɓa kawo min ba, ban san me yake faruwa ba, ko ni din ne dai baka yi na.
Alhaji Allah, kai ne baka ce kana so ba, kuma kai ne baka ce kana ƙauna ba, amma fa akwai kaya a ƙasa.
Yawwa dan iya, kaga in za a samu fara doguwa kyakkyawa mai wadataccen gashi, to ai ina ga ina buƙatar irin wannan.
Bari in katse maka zancen, akwai fara, akwai baƙa, akwai cakuleti, akwai haka har mai ruwan zeba, ka sha sha'aninka hani'a. Kuma Alhaji Allah, a koda yaushe idanuwansu ƙasa ƙasa ne kamar suna jin bacci.
Sannan fa ta kasance mai ƙaramin baki, ka san kowa da irin zaɓinsa.
Alhajin Allah, kawai ka ce mai ƙira Coca-Cola, amma fa akwai shan mai.
Dan iya, karka damu, in dai maganar kuɗi ce, masu iya magana sun ce ai da kuɗi da maciji maganin su kisa. Kar ka ji komai ta ɓangaren kuɗi.
Ya Alhajin Allah, maganin su kashewa, maganin su kashewa. Ya Alhajin Allah, ka ji daɗinka, ka ji daɗinka, ka sha'aninka yadda ranka yake so hani'an, ba wanda zai hana ka, lokacinka ne, Allah ne ya baka, kowa da nasa zamanin. Ya Alhajin Allah.
Dan iya, ga wannan, idan har na ji daɗin al'amarin za ka sha kuɗi, don yanzu aka fara harka. Au, dan iya, na manta ban gaya ma ba. Alhajin naka ya tafi Germany maganar rashin lafiyarsa. Zai je a ɗan duba lafiyarsa.
Ai da har na karya, na yi zaton ko ka canza shawara ne akan ko za ka karɓe Kuɗaɗenka.
To shi kenan.
Allah kiyaye ka. Au, ni na ma manta ashe nan zan yi. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 30. Kuɗin rago na a sama. Kuɗin rago na a sama. Yawa. Masha Allah. Ya Allah ya mun.
Zainab, mun shiga wani yanayi na damuwa da aka neme ki aka rasa. Duk da Atine ba ta haife ki ba. Ta shiga babban tashin hankali wanda kowace ta haife ki ne iya abin da za ta yi ki.
Malam, ka daina tuna abin da ya wuce.
Kin ga dakata do Allah. Akwai inda nake so in je. Zainab.
Na'am.
Me iya duk ƙoƙarinmu mu ga cewa mun same ki. Abin ya ci tara. Har addu'a muka zo muna yi, mu ko gawarki ne Allah ya bayyana mana mu gani, ko za mu samu sa'ida a zuciyarmu.
Haka ne.
Abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi. Duk mun cire rai. Kwatsam sai Allah ya bayyana ki. A tunaninmu bayyana ki zai wanke mana duk wani tashin hankalinmu da damuwa da muka shiga. Sai muka ga ya zo da saɓanin haka, wanda kuma ya sake canja mana wani tunanin, wanda mun rasa ina za mu sa kanmu.
Malam, abu abin a hankali.
Dakata do Allah. Abin da yake damuna yake ƙona min zuciyata.
Duk da haka malam, abu abin a hankali.
Zainab, na fahimce ki sarai. Na fahimci irin halin da kike ciki. Mu ma haka muka shiga da aka neme ki aka rasa. Zainab, don Allah, ina roƙon ki ki ƙoƙari ki rage wasu abubuwa. Ƙin cin abinci ba zai taɓa canja miki komai ba.
Insha Allah za a gyara.
Ya kamata ki canja, ki dawo da walwalarki. Yin haka zai sa mu ji daɗi, mu samu kwanciyar hankali da sa'ida. Ki ɗauki komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Duk abin da ya samu bawa, Ubangiji ya gama rubuta masa zai same shi a rayuwa.
Assalamu alaikum. Gani ina layin da kika faɗa min, ina wani ƙofar gida mai farin gate. Yes, ina ƙofar gida mai farin gate.
Amma alaikum salam. My wife, kin fito? You are looking fabulous in kika yi murmushi. You are looking smart in kika ɓata rai. Hakan yana nufin idan mutum ya same ki a matsayin matar aure, zai kasance cikin nutsuwa a koda yaushe. Hamida, na ga kamar akwai abin da yake damunki. What is wrong with you?
Suraj, don Allah ina neman wata alfarma a wurinka.
To ina jinki, ki gaya min.
Suraj, don Allah ina son mu haƙura da juna.
Ban fahimci abin da kike faɗa ba, Hamida. Wannan wace irin magana ce haka?
Saboda wallahi ina cikin tashin hankali saboda irin abubuwan da nake gani a cikin bacci na. Suraj, na san cewa ba za ka ji daɗin kalamaina ba, amma yin haka shine alkhairi ga baki ɗayanmu.
Amma kin bani mamaki, Hamida.
Dakata Suraj, dakata Suraj. Fa baka san irin halin da nake ciki ba. Dan na tabbata da kai ne a cikin irin halin da nake ciki. Kai kanka irin hukuncin da na yanke, shi za ka yanke.
To amma Hamida, wannan wani irin mafarki ne kika yi haka?
Mafarki na yi, an watsa min acid a fuskata, kuma sannan an canja min fuska. Sannan ka umarce ni da in je gidan Hajiya. Na je gidan Umma. Wallahi idan ka ga cin mutuncin da Umma ta min, kare ma ba zai ci ba. Hasali ma har korata aka yi daga gidan ku Suraj. Wannan mafarkin nawa ya nuna min cewa ko aure muka yi ba za mu taɓa iya zama tare ba. Kawai Suraj, kowa ya je ya nema.
Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Haba Hamida, mafarki ai ba gaskiya ba ne ba.
Dakata Suraj, in har kai mafarkinka baya zama gaskiya, ni nawa mafarkin yana zama gaskiya. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
Hamida, tsaya ki ji mana. Hamida! Hamida! Tsaya ki saurare ni ki ji abin da nake so in gaya miki mana. Haba Hamida. Me yasa kike irin wannan ne? To kukan me kike, me amfanin kukan? Na fi son ki tsaya ki.
Ka san wani zubin shi kunkuru bai san ana kallon sa ba sai an taɓa shi ko? Ko? Wai kai ma irin wuyan ka yayi kaurin na hadda wani fusata? Kai, kuma ba wani ma gargaɗi akan wanda yarinyar ka daina kula ta ba ne?
Kai yaro dakata. Ba fa tsoronka nake ji ba ba. Kawai dai ba na son fitina ne.
Allah. Wato kai ma irin wuyan ka yayi kauri kenan ko? Su kunkuru an yi gashin ƙirji.
Shi kansa gashin ai baiwa ne. Ita ko baiwar Allah babu inda ba za a ganta ba. Wai wanzami ya tashi ya tsinci kansa da sanko.
Wai ni kake gaya wa ina faɗa kana faɗa har kana wani gaya min wani karin magana? Bari ka jin gaya maka, ni akan wannan yarinyar Hamida babu wanda ba zan iya kashewa ba, ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Idan kuma kana kokonto ba ran nan nuna maka na fara cin.
Dakata Rabi, dakata. Ina so in sanar da kai cewa idan har ka tabbatar da cewa kana so na ba Siraj ba, kar ka yadda kai amfani da makami wajen cutar da wani.
Ka ci sa'a, ka ci darajar masu daraja ta yi magana, zan ƙyale ka a yanzu. Amma ka kiyaye, ina so kuma ka sani duk lokacin da wuta ta kai wuta, babu ruwan da yake iya kashe ta.
Haka kai ma ina son ka sani. Idan ruwa ya kai ruwa, da wutar da wanda ya kunna wutar duka tafiya yake da su.
Haka ce?
Haka na ce. Ina ka gama abin da za ka yi. Za ka iya tafiya.
Ya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne. Ni dai ita na zaɓa. Yar tsintuwa daga Allah ne, bayinta ba ne ba. Yar tsintuwa soyayyarta ni ba za na bari ba. Yar tsintuwa daga Allah ne. Yar tsintuwa soyayyarta.
Kai. Ya ake ne kai mutumin nan?
Kai.
Ya ake ne?
Gaskiya Laminu fa yanzu fa ba ƙarya ba Allah.
A'a, so ai dole.
Kaga wani shining da kake wani ko da yake rayuwar haka take.
Mutar dan gaula ne ya ce ragen shi wallahi.
Ka san mene?
Eh.
Da su shashashan nan ya bar gurin nan. Wai ya zo zai mun hauka.
To kai banda abinka ana abota dole ne? Ka rabu da shi mana.
Abota? To wa ya gaya maka sabgar sama na shiga? Kai ni fa na ma fi tunanin Laminu kai ka je ka aikata laifin nan. Ni kuma zo shi yake ganin cewa ni ne na aikata wannan laifin saboda ni ne karamar danga.
A wani laifi?
Waye je shi gaya wa Jidda cewa Siraj zai yi auren sirri?
A'a. To banda abinka ai shi zancen duniya ai baya buya ko?
Laminu wannan abun fa mu uku ne kawai muka san wannan hidima.
Eh, na sani.
Kenan idan wani daga waje ya san wannan maganar a tsakanin mu uku ne wani ya san da shi kenan.
Ah, ai masu magana sun ce za ka haƙa rami ka yi magana ka binne ta, amma kuma wani lokacin sai ka ji ta fita. Ka gani? Ai misali kamar wannan ina zuwa. Ka Ina zuwa sai wannan ka.
To, ina zuwa Laminu, jimana jimana. Wannan mutumi in dai aka ce da kuɗi a cikin sabga to dole sai ya ƙulla munafurci kuma ya ji mun da munafurci. Kai Laminu, Allah shirye ka, ba zan daina maka addu'a ba.
Mai goge ya ka da matarsa a yawwa haba haba Jidda. Ya za a yi kiri-kiri daga mun yi magana da ke da ni da ke kawai sai in ji magana ta fito har mutumin ya ji.
Ni gaba ɗaya ka ɗaure min kai domin ban san akan ma me kake magana.
Magana auren sirri da na gaya miki ya aka ta fita?
Oh. Ta ai ba wani abu ba ne. Ni fa wannan maganar na yi masa barazana ne domin ko zai sassauta da kan wannan ra'ayin nasa.
Ai ko wallahi kin kwafsa. Dan ma ba ni ya zarga ba, wancan tsamin ya zarga. Da ni ya zarga ai al'amari ya ɓaci.
Waye kenan?
Wancan banzan mana.
Najib?
Na shi Najib.
Kaga, ni sauri nake. Can layin bayan nan wajen kawo shi na ba da mota ta a wanke min. Yanzu zan je ne nan restaurant na je na siyan ma Suraj abinci.
Dama yunwa nake ji Jidda.
Yunwa?
Warai kuwa. Kin san fa ni maraya ne Jidda.
Lalle ashe yunwa za ta kashe ka. Maraya.
Warai kuwa.
Ai yanzu kowa ma maraya ne. Kaga, tafiya zan yi sauri nake.
Tsaya ki ji. Akwai information.
Information?
Eh.
Ni waya.
Amma kuma ni ba na gane wannan al'amari. Ita ana magana ta wannan ta ina ma oh, nan za.
Ya gajiya? Ya kike a gida? To, masha Allah. Wato Hamida, magana ta gaskiya akwai ƙawarki Fa'iza. Na jima ina ganin ku tare. To, nutsuwarki da hankalinki ne suka burge ni. Yasa nake ta dakon abu a cikin zuciyata ina so in gaya miki amma ban samu dama ba sai yau.
Ina sarki.
Ina so ki bani dama. Kin bani? Ya na ga kin juya ne? Waye wannan kuma?